Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 36. My love, Sabrin is sick and she is sick ai. Shi ne aka buge da taɗin soyayya. Don munafurci ma maimakon a yi da Turanci yadda kowa zai ji sai aka fara Larabci, ana wani bubbuɗe hanci irin tsohuwar zuma ba lafiya ɗin nan. Mu je kawai ka biya sadaki sai. Tun da ta fara magana yake kallon ta. Irin kishi haka tun ba a je ko'ina ba. Lallai Aisha. Ganin maganar nata ba ƙarewa zai yi ba ya sa ya jawo ta ya haɗe bakinsu. Ƙoƙarin ƙwacewa take yi tana buga kafaɗunsa da duka hannunta biyu, amma bai ba ta dama ba. A hankali kiss ɗin ya fara shigarta. Maimakon dukan kafaɗunsa da take yi sai ya zama ta ƙara jawo shi jikinta sosai, tana shafa wuyansa zuwa gashin kansa. Sun jima a haka kafin suka rabu. Kowa na mai da numfashi, saboda daɗewa da suka yi suna kiss ɗin, har numfashinsu ya sarƙe, ya gauraye ya zama ɗaya. Farida ta kwantar da kanta kan kafaɗarsa, ya fara shafa bayanta yana jin mugun sha'awarta na taso masa. Farida ma dai jikinta ne ya yi sanyi, shi ya sa ta kwanta laƙwas a jikinsa. Duk da ta tsinci kanta a wani hali, hakan bai sa ta manta ɗan karen wahalar da ta ɗanɗana jiya ba. Abdullahi dai dariyar masoyar yake, yana fata ina ma tashi matar tana son kiss kamar Farida, amma ita ba ta so, sai ta ce abin na sa ta jin amai. Wani lokaci auren wayayyiya da daɗi. Laddo kam banda ya taho da ita birni ba ta taɓa fita daga ƙauyensu ba. Shekara 4 da suka yi tare ma duk wasu abubuwa shi ya koya mata, wasu ta ɗauka wasu kuma har yanzu fama yake da ita. Gidan su Dadi suka wuce suka yi wa su Dadi da Mom bangajiyar biki, da kuma ya mai jiki. Farida ta shiga ɗakinsu ta ɗau wasu daga cikin kayanta suka fito. Da za su tafi Mom ke cewa, daga gobe Tasalla za ta koma yi mata aiki. Farida ta mata godiya. Daren ranar dai Farida ta yi ta yi wa Najib tsiya a kan Sabrin, da ta ga yana ƙoƙarin yin abubuwa sai ta sa masa kuka, shi ma ya yi hakan ne don ya yi maganin bakinta, amma yana so ya bar ta ta warke na kwana 2 tukunna, a ci gaba da abubuwa. Tana kwance jikinsa tana kukan sakalci, har barci ya tafi da ita. Ganin ta yi shiru ya leƙa fuskarta ya ga barci take, cikin zuciyarsa ya ce, "My crazy Aisha kenan." Washegari ma sun je sun duba Sabrin, kuma alhamdulillahi ta fara jin sauƙi. Wannan karon Najib bai yi gigin taɓa Sabrin ba, don sai da ya sha warning daga wajen madam ɗinsa kafin suka fito. A asibitin ne ma Muna ke nuna musu bidiyon Sabrin da aka yaɗa. Najib ya san za a jima ana yawo da wannan bidiyo, kuma hakan na nufin career ɗin Sabrin zai samu tangarɗa. "I'm sorry Sabrin," ga faɗa lokacin da ya gama kallon bidiyon. Sabrin da ke zaune a kan gado ta yi murmushi ta ce, "I want to start a new life, Nuri." Farida da ke gefe ta ce, "Da ya fi yi miki kam." Sabrin ta ɗago ido ta kalli Farida tana haɗiye duk wani kishin da ke cinta. "Please, take care of him, Aisha." Da suka dawo gida wannan dare kam Najib bai iya haƙuri ba, sai da suka yi abubuwa. Wannan karon ma ta yi kuka sai dai ba kamar na ranar ba. Satinsu ɗaya suna cin amarcinsu, ba su zuwa ko'ina suna manne da juna. Ranar Monday Sabrin ta wuce London don ta duba jikin mahaifinta, ba wai ta gama warkewa ba ne, ita ne dai ta nemi a sallame ta. Tana zaune a gaban mirror Najib na tsaye yana riƙe da hand dryer yana busar wa Farida gashinta. Yanzun suka gama wanka saboda abubuwa da suka yi. "My charm, yaushe za mu koma ofis? An koma aiki tun Monday fa. Ga Ya Anas ma ya fara fita. Who owns the company?" Ta maraice murya ta ce, "Idan ba mu fita aiki ba wa zai taya Anas aikin? Sai mun dawo daga tafiya tukunna." "Ina za mu je?" "Surprise! Ki dai shirya kaya don tafiyar jibi ne." Mintsininsa ta yi a ciki wanda ke buɗe saboda towel kaɗai ne ɗaure a jikinsa. "Shi ne ba za ka gaya min da wuri ba na yi sallama da jama'ana? Ai surprise ne. Ni kam ni kam," ta faɗa cikin sakalci. Ta manta hannunta na kan towel ɗinsa, sai ga towel ɗin ya faɗo ƙasa. Kashe hand dryer ɗin ya yi ya ce, "Da alama kina son sabon wanka." "A'a, a'a." Da yake tafiyarsu ta zo mata a bazata, shi ya sa a rana ɗaya ta shirya zuwa sallama gidansu tare gidan su Najib. Gidan su Najib suka fara zuwa da safe kafin ta wuce gidansu. Ta kwana biyu ba ta je ba. Ta ga gidan ya wani canza mata.
Sai a lokacin Baba Sabuwa ke ce mata Anty Hanne ba ta gidan, Baffa Musa ya sake ta. Yaushe haka ta faru? Baba Sabuwa ta ce ina ga wata na 5 kenan. Tun lokacin mijinki na kwance a asibiti. Ayya, amma ban ji daɗi ba. To ya za a yi? Hannan ce tana da gajen haƙuri. Shi kuma aure musamman idan ba kai kaɗai ba ne to dole ka sa haƙuri a ranka, ka dinga ɗauke kai a mafi yawancin abubuwan da za su dinga faruwa a gidan. Farida ta amsa da haka ne, don ta san yanzu haka ba zai wuce a kan ɗan ƙanƙanin abu ba ne suka samu matsala. Anty Hanne ta nemi sakin, don matar tana da shegen neman saki idan suka samu matsala da mijinta. Ko kafin ta yi aure ma lokacin tana gidan akwai ranar da suka samu matsala da Baffa Musa, ta dinga zage-zage. Ƙarshe ta dinga cewa idan ya isa ya sake ta mana, ya raba ta da sauran igiya biyun da suka rage. Sai a nan ne ma Farida ta san ashe ya taɓa sakinta sau ɗaya. Da Baffa ya dawo da dare ta shiga falonsa don su gaisa, da yake ƙarfe 8:30 Najib ya ce zai zo ɗaukar ta. Babana na kaina, Allah ya bar min kai. Baffa Musa ya amsa da amin. Babana, ta faɗa da sigar zolaya. Baffa Musa da ke lissafta wasu kuɗaɗe ya ce na'am 'yata. Na ce na yi maka wata kyakkyawar bazawara 'yar Fulani. Shekarunta ba wani yawa sosai ba, 41 ne kacal. Baffa Musa ya ajiye kuɗi ya tattara hankalinsa kan Farida, yana mamakin kalamanta. Ta yi auren ma ba ta daina shirme da shiririta ba. Baba Allah kyakkyawa ce sosai, kuma girmanta bai nuna a jikinta ba, don idan ka ganta sai ka ɗauka 'yar shekara 30 ce. Yaranta huɗu ne kacal. Tashi ki wuce gidanki, shirmenki ya yi yawa Farida. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Baba Allah ba shirme ba ne, sai ka cikata gurbin Anty Hanne da ita. Tashi tashi maza mun gode da ziyara, ya faɗa da ɗan ƙarfi. Baba don Allah ka auri Ummina, ka ga sai ya zamana duk kuna kusa da ni. Baffa Musa ya girgiza kai ya ci gaba da abin da yake. Ganin ya ƙi kula ta ya sa ta ce, Babana ka amince? Ba za ki tafi ba sai na ɗau bulala na zane ki ko? Farida ta tashi tana dariya. Bayan sun koma gida kusan ƙarfe 9:30 Anas da Najida suka zo musu sallama. Da yake dare ne ba su fi awa ɗaya ba suka tafi. Wannan ne karo na biyu da suka zo gidansu tare, saɓanin zuwan farko. Najida ta ɗan saki jiki an yi hira da ita. Washegari da safe ƙarfe 8 jirginsu ya lula sama. Paris suka fara zuwa suka yi kwana 4 sannan suka wuce Amsterdam suka yi kwana 5. Sai da suka je Italy da Netherlands kafin suka dawo ƙasar America, wanda a nan suka yi kwana 10 cur. Sun zaga garuruwa da dama da wajejen tarihi, har makarantar da Najib ya yi tun daga MIT inda ya yi first degree nashi. Ba ƙaramin soyayya suke gwada wa junansu ba. Yanzu kam Farida ta zaƙe sosai wajen ganin ta sace zuciyar mijinta da abubuwa. Tunda babu zafin yanzu, zaƙewa take yi su sarrafa junansu da kyau, ta inda za su gamsu da juna sosai. Daga New York ta ƙasar America sai Dubai. Farida kam tun tana mamaki da ƙorafin kashe kuɗi da Najib ke yi har ta daina. Daga Dubai sai ƙasa mai tsarki inda suka gudanar da Umara. Kullum suka je Ka'aba sai Farida ta yi kuka. Tana kuka tana roƙa wa mahaifinta gafara, tana roƙa wa umminta Baffa Musa, ƙannenta da 'yan uwanta da kuma 'yan uwan mijinta samun albarka da kuma tsira da duniya lafiya. Bayan haka kuma addu'a wa mijinta da kuma 'ya'yan da za su haifa. Sati 7 suka yi wajen tafiye-tafiye kafin suka dira a Najeriya. Dawowarsu ne suka samu labari biyu masu taɓa zuciya. Ɗaya Allah ya yi wa Nanna rasuwa sati 3 da suka wuce, ɗaya kuma Najida ta yi ɓarin cikin wata ɗaya. Maganar ɓari ya sa Farida ta ankara da ita ma fa rabon da ta ga firiyod tun barinsu Najeriya. Addu'a take a ranta, Allah ya sa ita ma cikin gare ta. Kwana 3 da dawowa suka wuce Jos ta'aziyya. Shi Najib bayan ya yi gaisuwa Kano ya dawo. Ita kuma ta zauna a kan sai ta yi kwana 5. A wannan kwanakin ne ta siyo PT strip ta gwada a gida. Ganin test line ɗin ya fito amma bai fito real ɗin nan ba ya sa hankalinta ya kasu biyu.
Hakan ya sa washegari ta shirya ta je asibiti aka mata gwajin jini, sai ga shi result ya nuna positive. Kiran Najib ta yi a take a wajen amma lokacin da ya ɗauka ta kasa sanar da shi. Da yake Ummi ta kwana da zazzaɓi shi ya sa ba ta dawo ranar Asabar ba kamar yacce ta tsara. Ranar Monday da safe ta kamo hanya, bayan sun rabu ɓaran-ɓaran da Ummi, a kan ta ce mata ta auri Baffa Musa. Takunta da kayan jikinta suka nuna wa sakatariyar cewar wannan matar babbar mace ce. Tun daga nesa matar ke aika mata harara, ta rasa a wanne dalili. Ta ƙura wa matar ido wanda sai da ta ƙaraso kusa da ita sosai ta gane ko wace matar. Matar Oga ce, matar da hotunanta ya cika ofis ɗin Oga Najib. Matashiyar yarinyar da ba za ta wuce shekaru 27 zuwa da tara ba. Ta yi saurin miƙewa tsaye tana faɗin, "Welcome ma, me ya kawo ki nan? Ke wace ce?" Farida ta daka mata tsawa. Budurwar ta rikice ta fara in'ina tana faɗin, "Ni ce sabuwar sakatariya, Naomi Naomi Masoyi is my name." Farida ta mata kallon banza ta ce, "Mrs. Comfort Masoyi na sani a wannan kujerar, me ya kawo ki nan?" "Mrs. Comfort mahaifiyata ce, ta yi accident ne kuma yanzu tana amfani da wheelchair, shi ya sa ta nemi alfarma a wajen Oga Anas a kan na maye gurbinta." Farida ta ja dogon tsaki kafin ta wuce ofis ɗin Najib. Yana zaune yana amsa waya lokacin da ta shigo. Murmushi kawai yake sakar mata har ta iso. Kai tsaye ta haye cinyarsa ta zagaye hannunta a wuyansa. Ajiye wayar ya yi ba tare da ya yi sallama da wanda yake wayar ba, ya shiga kissing matar shi. Sun jima suna gaisawa da juna kafin ya ce, "My queen, ya hanya?" Hannunsa ta kamo ta ɗaura a cikinta ta ce, "Ni da bebinka mun dawo lafiya." Ido ya zaro waje yana faɗin, "Really?" Ta gyaɗa masa kai. "Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Thank you, my queen." Ɗaukar ta yi sama yana juyi da ita. "My charm, sauke ni, hajijiya nake ji." Bai sauke ta ko'ina ba sai a wajen kujerun da ake zama don hutawa. Yana riƙe da hannunta ya ce, "Ban san da me zan fanshi wannan good news ɗin ba. Tambaye ni komi, my love." Hannunta da bai riƙe ta ba ta kai saitin ƙirjinsa ta ce, "Ka mallaka min zuciyarka ni kaɗai. Abin da nake so kenan." Sai da ya yi kissing goshinta kafin ya ce, "Zuciyata ta jima da zama mallakinki. I love you, Aisha, only you." Haɗa bakinsa ta yi tana faɗin, "I miss you." A hankali ya zare suit ɗin jikinsa ya fara ɓalle buttons ɗin shirt ɗin ciki. "My charm, muna ofis ne fa," ta faɗa in between kisses. "Wait here," ya faɗi tare da tashi ya je wajen tebul ɗinsa. Waya ya ɗauka ya kira sakatariyar shi. Ki saka "Do not disturb" tag a jikin ƙofa. Bai jira me za ta ce ba ya katse kiran. Wani remote ya ɗauka ya kulle ƙofar shiga ofis ɗin, wanda ko mutum ya zo shiga babu yacce zai yi sai dai an buɗe ta ciki. Ya rage wutar ofis ɗin kafin ya ƙarasa wajen madam ɗinsa. A hankali suka fara gudanar da abubuwa a kan kujera. Nishin da Najib ya yi lokacin da wani daɗi ya ziyarce shi ya sa Farida faɗin, "Za a ji mu fa." "Sound proof," kawai ya iya faɗa ya ci gaba da shiga ciki-ciki. Sai lokacin ta tuna da mafi yawan lokuta da take son jin gulma amma ba ta iya ji, saboda duk abin da ake a ofis ɗin ba ka jin sa a waje, lokacin da take Miss Salihu. Yana kwance ya miƙe kan kujera ita kuma tana kwance a kansa, suna mai da numfashi, kayansu na yashe a gefe. "Ina so ya kasance namiji mai kamanninka," Farida ta faɗa hannunta na wasa da nipple ɗinsa. "Ina son mace mai irin jarumtarki. Sai ka ce mai baki kamar ni, ta dinga cika maka kunne da surutu. Ina son ta kasance mai komai irin naki, everything naki. I love you," Farida ta faɗa tana kissing ƙirjin shi. Anas ya zo zai shiga ofis ɗin ya ga tag ɗin da aka sa "Do not disturb." "Naomi, me Najib ke yi a ciki?" Naomi ta langaɓar da kai ta ce, "Madam ce ta zo." "Madam? His wife?" Naomi ta amsa da "Yes." Anas ya murmushi ya juya yana cewa, "Ni ma ba zan dawo da amaryata aiki a nan ba kuwa?" Banɗakin da ke ofis ɗin suka shiga suka yi wanka. Da yake garin akwai zafi shi ya sa Farida ta daure ta yi wanka da ruwan shower ɗin, wanda ba irin na gidansu ba ne, mai ba da ruwan sanyi ko ruwan ɗumi. Wannan ruwan sanyi kawai yake bayarwa. Bayan sun kimtsa ne Najib ya ƙarasa duba wani aiki. Ya yi su a gurguje cikin minti 15. Sannan suka fito daga ofis ɗin maƙale da juna. Farida ne ta ce wa Naomi, Sun tafi sai gobe. Naomi ta bi bayansu da kallo. Ofis ɗin Anas suka je. Anas sai dariya yake musu, har da tsokala wai zai ba wa Najida aiki a ofis ɗinsa, saboda a ci soyayya a gida da ofis. Daga wajen Anas suka fita daga kamfanin sai gida. Tana shiga falo ta cire gyale da ɗankwalinta, wanda ya jiƙe saboda wankan da suka yi ɗazu, kan bai gama bushewa ba, ta ɗaura ɗankwali, don ma gashin da kitso ba wai a tsefe yake ba. Tasallah ta leƙa a kicin ta mata sannu da aiki sannan ta haura sama. Yana tsaye yana waya ta shigo. Zuwa ta yi ta rungume shi ta baya. Yadda yake wayar ta tabbatar da Daddy yake magana. Minti ɗaya kafin ya gama wayar. "Mijina, da Daddy kake magana?" "Eh love. Yana farin ciki ne ya kusan ganin 'ya'yana." "Yanzu baka ji kunyar gaya masa ba?" Ta faɗa tana ƙoƙarin cire masa riga. Dariya ya ce, "Wani kunya kuma my queen? Don Allah ya ka gaya masa? Cewa kai Dad matata tana da ciki? Ko cewa kai Dad Aisha na da ciki?" Jawo ta jikinsa ya yi ya ce, "Cewa ne Dad, abubuwan da muke yi da wife ɗina an samu sakamako mai kyau, kuma." Toshe bakinsa ta yi ta fara dariya. Rintsawar kirki Naomi ba ta yi ba a daren ranar. Ta jima tana kallon hotunan ogan nata a waya. Ta sani oganta ya mata nisa. Haka nan ga matarsa nan da alama masifaffiya ce. Ta tuna ranar da ya fara resuming aiki. Tana zaune ta hango shi yana tahowa. Tafiyarsa kaɗai abin kallo ne, balle shigarsa. Ta dulmiya da kallonsa har ya zo ya buɗe ofis ya shiga ba tare da ta iya buɗe baki ta gaida shi ba. Sai da ta ji ya rufe ƙofar ta yi saurin miƙewa tsaye, tana sake kallon kanta a sikirin ɗin wayarta. Wig ɗin da ke kanta ta sake bazawa da kyau, kafin ta ƙara goga jan-baki a lips ɗinta, sannan ta shiga ofis ɗin. "Good morning sir," ta faɗa tana jiran ya amsa. Bai yi kamar akwai mutum a wajen ba ya ci gaba da latsa system ɗin da ke gabansa. "Oga, I'm Naomi Masoyi, your new secretary. Set back to work then." Ya faɗa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Ranar ba ta yi tunanin duk shige da ficen da take tsakanin ofis ɗinsa ya ɗaga ido ya kalle ta ba. Washegari ma cikin ƙananan siket ɗinta ta zaƙulo ta sa, ta tafi ofis. Siket ɗin rabin cinyarta ya tsaya. Yadda jiya ta kasance haka ma ta kasance yau. Ko sau ɗaya ba su haɗa ido ba. Tana masa magana bayan ya ce ta tafi ya daka mata tsawa. Sosai ta tsorata da shi, duk da ma ta samu labarin halinsa. Sai dai an ce tun da ya yi rashin lafiya ya rage faɗa. Sati ɗaya da ya fara zuwa aiki gaba ɗaya ta shiga wani hali. Soyayyar ogan nata ya yi mata wani mugun kamu. A kullum ta kalle shi ƙara dulmiya take cikin sonsa. Ta rasa ya za ta yi da wannan so da ka iya jawo ƙarshen aikinta, wanda shi ke ciyar da su yanzu. Ta gama sabis ba aiki. Tana maneji a wani shago inda take sales girl kafin mamansu ta yi hatsari. Mahaifinsu Fasto John Masoyi ya jima da mutuwa, kusan shekara 15 kenan. Shi mutumin Ɓilliri ne da ke jihar Gombe, amma matarsa Comfort 'yar Tafawa Balewa ne da ke Bauchi. Sun haɗu a wani church seminar ne da aka yi a Kaduna, tun lokacin bai ma zama fasto ba. A BUK ya yi karatu. Bayan ya yi sabis ya samu aiki a wani kamfani, daga baya kuma ya ajiye aikin, bayan ya tsunduma cikin harkar coci. Mrs. Comfort 'ya'ya uku ta haifa masa, Elizabeth ce babba sai Naomi da ƙaninsa Abel. Kasancewa Fasto John ya mutu ya bar ta da yara ƙanana, ya sa ta nemi aiki ta samu a wani babban kamfani. Da albashin take ciyar da yaranta, ta kuma kula da ɗawainiyarsu. Elizabeth tana dawowa daga makaranta ta yi hatsari ta mutu, lokacin ajinta biyu a Unimaid. Ya yi saura Naomi da Abel. Korar ma'aikata da aka yi a kamfanin da Mrs. Comfort ke aiki, ya sa ta rasa aikinta, kafin daga baya ta samu aiki a Najib Construction. Naomi, typical Catholic church girl ce, until lokacin da ta fara jami'a ta haɗu da Daniel, wanda cikin watanni kaɗan ya raba ta da duk wani shiru-shiru da rashin wayewa da take yi. Sun shekara 3 suna gurzar junansu, wanda har cire ciki ta yi sau biyu. A shekara na huɗu ne suka rabu, bayan ta kama shi a kan ƙanwarta suna abubuwa. Tun daga Daniel ta cire soyayya a ranta, amma ganin Najib ya sa ta faɗa wani yanayi, wanda ko lokacin suna tare da Daniel ba ta ji irinsa ba. Soyayyar Najib ce ta yi mata babban kamu. Ba ta jima da zama ba suka shigo hannunsu cikin na juna. Ta yi saurin miƙewa tsaye tana gaishe su. Farida ce kawai ta iya amsa mata.
Shi ma ɗin kamar ana roƙonta. Wasu files Naomi ta kawo wa Najib don ya yi signing. Daga ɓangaren Farida ta hango shigar Naomi da kuma yacce ta yi bending tana nuna wa Najib wani abu a takardar da ke hannunsa. Shirt ne da pencil skirt ta sa. Pencil skirt ɗin ba ƙaramin matse ta yi ba, don tafiya ma da ƙyar take yi. Rigar kuma ta buɗe buttons uku na sama, har ana ɗan hango bra ɗinta.